Jama'a, a yayin da rikicin Iran da Isra'ila da Amerika ke ƙara ƙamari, lamarin ya jawo cece-kuce. Domin samun cikakkun labaranmu, kada ku manta ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. A tun bayan kai harin farko da Isra'ila da Amerika suka kai wa Iran, lamarin ya ƙara hargitsewa yayin da Iran take ƙoƙarin naɗa sabon shugaban addinin juyin juya hali. Tun daga lokacin da Amerika da Isra'ilar suka kai wa ƙasar Iran ɗin, yayin da suka samu nasarar kashe shugaban addinin Musulunci na Iran, wato Ayatollah Khomeini, a lokacin da ake ƙoƙarin naɗa sabon shugaba, an jiyo shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, yana magana yana cewa dole in za a yi zaɓe ya kamata a gayyace shi, yayin da shugaban ƙasar Iran ɗin ya maida masa da martani lokacin yake ce masa ya kamata dai ya hau jirgi ya zo domin a naɗa shi, ya yi naɗin tare da shi, lamarin da ya haddasa cece-kuce tsakanin al'umma. Duk da kasancewa wasu na ganin cewa bai kamata Donald Trump ya yi irin wannan furuci ba yayin da yake rikici da ƙasa ya ce wai a gayyace shi ba, amma wasu na ganin hakan tsokana ce kawai, salon irin yaƙi ne na tsokana. To a yanzu haka ƙasar Iran ɗin ta naɗa jagora wanda zai ci gaba da jaragamar, wato shugaban juyin juya hali na addinin Islama na ƙasar Iran ɗin, wato ɗan gidan Ayatollah Khomeini. Yayin da 'yan jaridu ke yunƙurin yin hira da Donald Trump akan irin wannan furucin nasa, sai dai shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ƙi maganantuwa ga 'yan jarida. Duk da dai an ji Donald Trump ɗin ya yi wani furuci yayin da yake cewa wannan yaƙi in aka ga ya tsaya sai dai in ƙasar Iran ɗin ta miƙa wuya ne, in ba haka ba kuma sai dai shugaban ƙasar Isra'ila, wato Netanyahu, shi ne ya ce ya janye sannan za su haƙura, in ba haka ba sai sun kawar da wannan mulki na juyin juya hali na ƙasar Iran ɗin. A wani ɓangare kuma, yayin da ƙasar Iran ke ƙara nuna ƙwarin gwiwa a tattare da ita kanta lokacin da take furta cewa ita fa ba za ta haƙura ba, domin ba za ta saki a raina ta ba, in ma sulhu ake nema sai dai a bi ta da ƙa'idojinta, lokacin da ƙasar Iran ɗin ke nuna cewa ita ma fa tana da ƙwari, za ta iya yaƙi na tsawon watanni nan gaba ba tare da neman taimako ko na agajin wata ƙasar ba. Kada ku manta ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa.